Cikin gaggawa an miƙa jami'in hukumar Karota asibiti, rai a hannun Allah. Bayan da jami'an sojoji da yammacin wannan rana ta Laraba suka yi mai dukan tsiya da gora da wuƙa. Rahotanni kamar yadda kuke gani a cikin hotunan nan sun tabbatar da al'ummar gari sun kama ɗaya daga cikin jami'an tsaron da suka samu wani ɗan Karota a bakin aikin shi, ko me ya haɗa su suka yi mishi dukan tsiya har da gora da wuƙa a kan titi yana bakin aikinsa. Wanda suke a adaidaita sahu kuma suka fita a guje da zummar su gudu suna bangaje duk wanda yake a gabansu a kan wannan titi. Wanda daga ƙarshe al'ummar gari suka yi yunƙuri suka cafke mutum ɗaya daga ciki kamar yadda kuke ganin sa a wannan hoton, shi ne wanda al'ummar gari suka samu nasarar kamawa a hannunsu a daidai hauren maƙabarta da ke a Ɗan Agundi a jihar Kano. Inda a nan ne aka samu nasarar cafke shi a daidai wannan bolar kamar yadda kuke gani. Bayan riƙe shi ne kuma da aka yi, jami'an tsaro suka ƙaraso wurin na 'yan sanda, wanda tun a wurin ya tabbatar da cewar lalle sun yi kuskure abin da suka yi, amma sun yi ne ba bisa son ransu ba. Bayan da muka tuntuɓi mai magana da yawun hukumar Karota na jihar Kano da wannan yammaci, wato Nabilisi Abubakar Ƙofar Na'isa, ya tabbatar mana da faruwar wannan al'amarin, inda ya bayyana cewar kawo yanzu ba su kai ga gama tattara bayanai akan al'amarin ba. Bayan sun tattara za su ba mu dukkan bayanan, kuma mu ma za mu kawo muku duk abin da aka tattara a kai. Wanda su ma hukumar 'yan sanda na jihar Kano suna kan tattara nasu bayanan, domin kuwa su ne waɗanda aka danƙa wa waɗannan jami'an soja a hannunsu bayan da al'ummar gari suka cafke su. Muna tafe da cikakken rahoto akan wannan al'amarin da ya faru a yammacin wannan Laraba.